من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah mazauna garin Gajiri, ina muku gaisuwa na addinin musulunci. Uhayyikum bi tahiyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin hikima na Allah subhanahu wataala da ya sare wasa ya kaddari zuwan mu wannan gari na Suleja, kuma a wannan ɓangare domin tattaunawa da Muhammad bin Muhammad akan ɓangare na aƙida da muke addressing ɗinta da kuma against ɗinta a tsakanin al'ummar musulmi, shine aƙidar kafirta dukkan wani musulmi. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah shi yake yin yadda ya so a lokacin da ya so. Ni na ji a jikina akan cewa Allah madaukakin sarki ya haɗa wannan al'amarin ne domin akwai abin da yake so ya haska wa al'umma, da yuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. So muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hikimarsa ce kuma kyauta ne zuwa gare shi ga dukkanin waɗanda suke neman gaskiya, to sai su bukace ta inda take. Ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyanatin. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke ganin gaskiya a lokacin da ya dace kuma su yi aiki da ita. Allah kar ka jarabce mu da rudu irin na shedan, saboda Allah madaukakin sarki yana gaya mana, ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqq. Allah ya ce, ya ku mutane, lalle ya kamata ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Alkawarin Allah gaskiya ne. Sai Allah ya ce, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada ku sake rudu da rudani irin na duniya a wayi gari ya rude ku, ku ɗauki kiɗa da hayaniya irin na shedan. Shedan yana da gangansa wanda idan ya gina da idan ya kada da rudunsa yakan kwashi jama'a bila adadin. Wannan tafiyar tana ɗaya daga cikin tafiya na rudin shedan, juyawa da sarrafa wani abu na aƙida saɓanin irin yadda salafus salih namu wanda suka gabata suka fahimta, wanda wannan shine mamba'in fitina a cikin rayuwa na ɗan adam. Saboda haka yana ba da shawari wa al'umman wannan anguwa, ku tsaya tsam, ku dubi gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku wanke zuciyarku, ku yi nasiha wa 'ya'yanku, ku yi nasiha wa 'ya'yanku. Babu mishkila da matsala da tafi ƙarfin irin matsala na aƙida. History is a lesson, in ji Bature. Cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai mutane da yawa 'yan garin Maiduguri a wannan gari sun yi hijira sakamakon abin da ya faru. Wani ya rasa mahaifinsa, wani ya rasa mahaifiyarsa, wani ya rasa jarinsa, wani ya rasa kasuwancinsa, wani ya rasa gidansa, wani ya rasa 'ya'yansa, kai wani ma duka a haɗe ya rasa. To matsalar rigimar inda take shine bayan kafirta musulmi da kallonsa a matsayinsa na mushriki ne zai biyo baya halatta jininsa. Haka aqidar khawarij take. Da an halatta jinin mutum, to daga magarin mutum da wanda yake da uniform, abin nufi kenan da civilian, da wanda yake ɗan sanda ne ko soja ko immigration ko custom, to dukka fa wayannan jinin su halattattu ne. Wannan aqidar tasu aqida ce ta samo asali tun daga kakansu Zulkhuwaisira.
Wanda ya buɗi baki ya ce wa ya manzon Allah, ya i'idil ya Rasulallah, ka yi adalci ya manzon Allah. Idan za a gaya wa manzon Allah ya adalci a duniya, akwai adali? Akwai wanda ya adalci a duniya? To kakan irin waɗannan masu aƙidar, aƙidarsa kenan, aƙidan khawarij. Aƙida ne wadda musulmai da ake rayuwa tare da ku, duk abin da kuka yi kafirci ne, ku arna ne, ku mushrikai ne, za a kafirta ku. Amma arnan da suke mu'amala tare da ku ba sake musu ƙauna sun kore ba. Haka aƙida take. Haka ya faru da khawarij a lokacin akan sahabi Khabbab. Ya zo yana zaune ta da ya ɗan yi tanti, yana zaune tare da iyalinsa, sai khawarij suka zo shigewa. Tattare da shi akwai matarsa tana ɗauke da ciki. Suka zo suka tambaye shi, me zaka ce akan Aliyu ibn Abi Talib da Usman? Yace dukkaninsu mutanen kirki ne, Allah ya yabe su. Suka ce mutanen kirki ne? Yace eh. Suka ce to kai kafiri ne, jininka ya halatta. A wajen suka kashe shi a take. Bayan sun kashe shi, ɗansa, matarsa da take ɗauke da ciki suka kama ta, suka farke cikinta, suka kashe ta, suka kashe ɗan cikin, suka tafi. Suna gaba sai aka tarar da aladen kafirin amana. Alade ne amma na kafirin amana. Ka san shi kafiri na amana ba a yakansa. Manzo Allah ya ce man qatala mu'ahidan faqad bara'a bi zimmatillah. Duk wanda ya kashe kafirin amana ya fita a cikin mene? Zimma ta Allah, alkawari na Allah. Ya warware alkawarinsa da Allah madaukakin sarki. Akan ma hukunci ma idan ana shari'ar musulunci. Wannan fa sahabi ne, an kashe shi, an kashe matarsa, an kashe dan cikinta, saboda kawai ya yarda da Ali ibn Abi Talib da wani da Usman. Ga kafirin amana shi kuma an daki aladansa, sai aka ce a tafi aje a ba wa mai aladan haƙuri. Kaga ƙwaƙwalwa? Wannan shine kwakwalwa, wannan shine kwakwalwan khawarij. Musulmi mai sallah, mai ashhadu an la ilaha illallah, mai azumi, mai zakka, wanda kake hada sahu da shi, shi kafiri ne. Amma aladan kafirin amana yafi musulmi mai hada sahu da kai daraja. Wannan shine kwakwalen yan khawarij. Kuma abun silsila ne tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, haka abun yake gudana. To wannan ganga ne, rudu ne da rudani irin na shedan, ba wani abu ba. Saboda haka hanya mafi sauƙi da al'umman anguwan nan da su magance wannan matsala shine an zo an zauna, Allah Maɗaukakin sarki ya haska al'amura mafi girma. To shawarin da nan baku shine ku tashi ku yi karatu, ku karantar, malamai su dage. Malam Husaini, aiki ya same ku. Ku dage ku ci gaba da haska wa mutane ta hanyar da 'ya'yanku idan sun taso su fahimci wannan aƙidar ba aƙidar musulunci ba ne ba, aƙidan kafirta musulmi ba aƙidar musulunci ba ne ba. Hanya mafi sauƙi da za ku magance wannan matsalar shine mene? Ku tashi ku yi karatu, ku karantar, ku karantar da 'ya'yanku. Akwai hadisi a Ibnu Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zama malami ne akan hidiman duniya, jahilun fil akhirah, amma akan lamarin lahira bai sani ba. Za a zo ana wa'azi a masallaci, baka da lokaci. Guguwar kuma da za ta zo ta kwashe ka, ta kwashi matarka, ta tafi da shi, a ina za ka samu maganin? A ina za ka samu? Allah yana fushi da mutumin da ya zama malami ne akan hidiman duniya. Da gari ya waye, kullun damuwar mu shinkafa, kullun damuwar mu taliya, kullun ya za a yi mu kawo gari gida, kullun matsalan kenan. To idan irin waɗannan barnan suka shigo, wanda karatu ne yake maganin su, ta ina kai zaka iya magancewa? Shubuhohi ne an zo an haɗa su, an cakuɗa su, ga wahayi na shaidan. Ka san shaidan idan ya buga gangansa, to sai ya dinga wahayi ma masu yin sa. Wa inna shayatin law yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haka zai yi ta yin wahayi wa mutanensa domin su yi jayayya da ku. To ku tashi ku yi karatu, ku sanya 'ya'yanku a ingantattun makaranta na Ahlus sunna, Makarantu da ake karantarwa irin na sunna, ba makarantu da ake yada da'awa da aƙida irin na khawarij ba. Ku karantar, malamai su karantar, ku ku zama masu sauraro. Ku buɗe zuciyarku, ku buɗe zuciyarku tsakaninku da Allah, ku tsaya ku fahimci addinin musulunci na gaskiya. Musulunci ba wai aikinsa shine ya rarraba musulman da suke cikin addinin ba. Mu da muke ƙoƙarin na waje mu shigo da su, mu tarbiyyanci hankalinsu su riko da addinin, to na ciki an cire su kuma ina za a je kenan? Ina za a je? Ina za a je? Saboda haka manzo Allah ya ce inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zama malami ne akan hidiman duniya, jahilun fil akhirah, amma akan lahira bai san komi ba. Sakhabun bil aswaq, mutane ne waɗanda sun san yadda ake entertainment ɗin customers a kasuwanni, sun san yadda suke iya tallan al'amuransu. Amma idan dare yayi, jifatun billaili, zaka zo ka kwanta da daddare kamar mushe. Babu tunanin karatun Qur'ani, babu tunanin ɗauki littafi na in je wajen malam ya koya mun kaza. Manzo Allah ya ce himarun bin nahari, amma da rana yadda ka san jaki haka mutum yake wajen neman kuɗi. Ya buga can, yayi can, yayi Suleja, ba shi Kaduna Road, yayi Abuja, ya dawo, kuma dare yayi ya zo ya kwanta kamar mushe. Haka shikenan, ba hidiman addini a cikin lamarinka. Ta yaya dan Allah bata idan ta zo ba za ka rungume ta ba? Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Al'umman da suke wannan anguwa, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi karatu, ku karantar da 'ya'yanku. Idan ana karantarwa, an sa muku littafi na aƙida, ku zauna a masallaci ku saurara, ku wanke zuciyarku. Aiki ya same ku, wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ce. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Lamari ne mai girman gaske. Lamarin aƙida ba al'amarin wasa ba ne ba. Yawa, lamarin aƙida ba al'amarin wasa ba ne ba. Ba a fassara ayoyin Qur'ani sai ala fahmi salafi salih, magabata na ƙwarai. Akai ake fassarawa, akai ake fassarawa. Duk wata da'awa da zaka zo da ita a yau, ba irin da'awan da waɗannan salaf din suka hau kai ba, waɗanda suke almu'asiruna ko kuma wanda suka gabata ba, to Allah kai asara akan ta. Saboda musulunci bai bukatan bakon abu, bai bukatan bakon abu. Wannan kenan. Saboda haka nasiha ta gare ku da ku da 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah. Kowa ya kada littafinsa. Matasan da suke wannan anguwa, ku kada littafin ku, ku yi karatun addini. Ku kada littafin ku, ku yi karatun addinin ku. Ku dinga duba malamai suwa wasu malamai da ku ɗauki addini a hannunsu. Inna hadha ad-din amana, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan addinin amana ne. Wata riwaya ta zo da innal ilma, inna hadha al-ilma amana. Wannan ilimin na addini amana ne. Dole ne ku duba ku gani a ina za ku ɗauki, za ku ba da amanan abin da ya shafi addinin ku. Ku duba ku gani, ku duba ku gani. Ta yadda 'ya'yanku, matasanku, ku sa su a makaranta, malamai su saka littattafan aƙida wanda za a zo a karantar da su ala fahmi salafi salih, aqidatu tahawiyya, aqidatul wasitiyya, aqidatu kitab, aqida ga abin nan, ga kitabut tauhid. A karantar da shi, malamin Allah mai tsoron Allah ya zauna ya karantar tsakaninsa da Allah. To wannan shine mafita mafi girma wanda za mu samar, sai Allah madaukakin sarki ya sama mana mafita. Wannan musiba, Allah madaukakin sarki, kada Allah madaukakin sarki ya bata dama. Allah ya mana maganinta. Wanda yake da buƙatar shiriya, Allah ya shiryar da shi. Wannan kenan. Gaba na gaba shine zan yi mana nasiha ne akan kaɗan daga cikin aƙidun waɗannan mutanen. Daga cikin aƙidan khawarij, ya kasance suna kafurta kowa saboda zunubin da yayi. Me laifinmu a wajensu? Laifinmu shine an sa mana demokradiyya ta zo tana mene, tana mulkanmu bisa kuskure na ba mu da ƙarfi da za mu iya kawar da su, ba mu da tsimi, ba mu da dabara wadda za mu iya kawarwa. Allah ya jarabce mu kamar yadda wannan jarrabawan ya kasance wasu daga cikin annabawa, kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya samu irin wannan jarrabawan na zama a garin Misra.
Ƙarƙashin gwamnati na kafirci, kuma shi minista ne. Har yake cewa, qala ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Yace ka sanya ni minista mai kare harkan abinci na cikin ƙasa, ni mai kasancewa ne mai kiyaye wannan ne. Shugaban ƙasan kafiri ne, balma mashayin giya ne, mashayin giya ne. Ɗaya daga cikin wa'annan wanda suka haɗu da su a prison, me ya ce masa? Inni ara ni ahmilu, inni ara a'asiru khamra. Yace ni na ga ina bawa shugaban mu giya, mashayin giya ne kuma arni ne shugaban, amma ƙarƙashin sawa a ƙarƙashin sa Annabi Yusuf yayi minista. Annabi Yusuf yayi minista. Malamai sun ba da fatawa akan hukuncin ƙasa irin namu wanda muke nan, me matsayinta, wanda za mu koma ne mu naɗa hannunmu, ba za mu shiga mu samu sanatoci ba, ba za mu shiga mu samu reps reps ba, ba za mu shiga mu samu 'yan sanda ba, ba za mu shiga mu samu navy ba kenan? A'a, wallahi za mu shiga, kuma wannan aikin kusan wajibi ne ma a kanmu. Iyaka abin da ya kamata shine duk wanda ya samu kansa a ciki da yi imani da kuduri da wannan abun a matsayin ya fi Qur'ani da hadisi ba, baka da yadda za ka yi ka kafarta shi, kamar yadda baka isa ka kafarta Annabi Yusuf ba saboda wannan, baka isa ba. Kuma sannan Nana Asma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu aka samu yayanka ya tsaya dan takara na reps ko na minista ƙarƙashin gwamnatin kafirci ne, ka yi tallasa sai ya zama haramun? Kai ka yarda da kafircin a matsayin kafirci ne da ka yi itikadi da ita, ita ya kamata ta ma jagoranci wajen sallah da azumin ka? A'a. Nana Asma, mahaifiyarta ta zo arniya ne, ba ta so ta sauke ta, ita je ta samu manzon Allah, ta ce masa, ya Rasulallah, ga mahaifiyata arniya ce, mushrika, ta zo wajena, tana so na ta zauna a wajena, shin ya halatta in sauke ta, in mata alfarma a matsayinta na mushrika, in taimaka mata, mahaifiyata ce, ta ci abincin gidana, in karfafe ta, in raka ta tasha in ta tashi tafiya? Manzo Allah ya ce ki je ki yi mata. Yanzu idan yayana ya fito a matsayin takarar reps, dan idan ya ci ya kawo gyara ko a Gajiri ne kawai, sai a ce kanan taimaka masa? To me yasa manzo Allah ce Nana Asma ta je ta taimaka mata alhalin arniya ce? Mutane ne wanda ba su da ƙwaƙwalwa mala, ba sa tunani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Haka abin yake. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kissan da nake so zan karanta mana shine kissan ƙalubale da ya faru tsakanin Imamu Abu Hanifa da irin waɗannan mutanen. Imamu Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na mazahib. Ya samu ƙalubale da irin mutane masu irin wannan fikirar. Wata rana Imamu Abu Hanifa yana zaune a masallaci, sai ga khawarijawa sun zo, sun zo ne su ƙalubalance shi domin su yi muƙabala da shi, su yi munazara da shi. Suka zo suka same, suka ce masa, anta Imamu Abu Hanifa? Ya ce eh. Wani ɗaya daga cikinsu, wawan cikinsu, ya ce to kayi ridda. Kaji yadda suke rabawa ko? Yawa. Ya ce to me abin da ya ce da ni a musulunci? Ya ce saboda an kawo wasu mutum biyu, ɗaya namiji ɗaya ta mace, dukkaninsu kafurai ne, kuma ka musu sallah, saboda haka kai ma da kai sallah wa kafiri, kai ma kafiri ne. Me yasa wa'annan mutum biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, suka zamo kafirai? Shine sai ya ce musu to me abin da ya kafirta su, suwaye ne? Sai suka ce an kawo wani mutumi a nan wajen, ka zo ka masa sallah, kana rajulun shirrirun wa sharrabul khumur ko sharrabul khamr, mutum ne wanda yake mabarnaci, mashayin giya, ya je ne ya je ya sha giya, garin shan giyan nan ya bugu, ya je ya faɗi a rami sai ya mutu.
Kai kuma aka kawo shigawansa masallacinka, ka zo ka masa sallah. Dan me yasa da ka masa sallah alalin yana shan giya, kuma akan shan giyan ya mutu? Saboda ka zuwa kwakwalen irin waɗannan mutanen, idan mutum na wani barna, aiki ne na zunubi, sai ya je ya mutu akan wannan abin, to ba za su masa sallah ba. Kuma irin wannan fatawan ɗaya daga cikinsu ya bayar, ya ce fahimtarsa shine duk wani gwamnan da yake jagoranci ƙarƙashin demokarasi, ba mu fada jayayya akan demokarasi kafirci ne, amma mu da ba mu yi imani da ita ba, ba mu yadda ta fi mana Qur'ani da hadisi ba, ta ina za ka bai da mu kafirai? Wannan shine su'alu ladhi yatara nafsahu. Ba inda kake da lasisin da zaka daura ma kan kafirci, baka da shi. Saboda haka sai ya ce su bai halatta wannan mutumin a masa sallah ba. Sai dan me yasa? Sai saboda ya mutu yana shan giya kuma kafiri ne. Ya ce ko? Suka ce eh. Ya ce to tambaya na biyu, sai na biyu suka ce eh. Akwai mata da aka kawo ta nan masallacin. Wannan matan wahiya wato ainihin kad wada'at, wannan mata hakika ta ɗauki ciki kuma ta ajiye cikinta. Wannan cikin da ta ɗauka ɗin, kad zanat wa hamalat, zina ta yi sai ta ɗauki ciki. Saboda haka da ta yi zina ta ɗauki ciki, kuma sai ta zo wajen aihuwa, fa fi asna'i makhadiha famatat. A lokacin da ta zo ta tana yin, ta zo lokacin da take naƙuda, a wannan lokacin sai Allah ya karɓi rayuwarta. Saboda haka ta je ta yi zina, garin naƙuda ta rasu, waye ce ka mata sallah? Kai da kai sallan ka kafirta kai ma. Da Allah yanzu idan ka matse su akan ya kawo ayan da aka ce kar a yi sallah ma wanda ya yi zina, zai iya kawo malam? Shin mazinaci musulmi ne ko kafiri ne? Shin wanda yake shan giya musulmi ne shi ko kafiri ne?
Musulmi mai sabo.
Musulmi ne mai sabo. Musulmi ne mai sabo. Amma da wannan abun aka kafirta su, aka ce arna ne, kuma wanda ya musu sallah shi ma arne ne. Kaji fatawan mene? Fatawan khawarij kenan. Saboda haka me zai faru? Sai mu Abu Hanifa sai ce na ji maganganunku. Ya ce in ba ku amsa? Suka ce eh. Ya ce shin ga tambaya na, su wa'annan wa'anda suka musulunta, wa'annan wa'anda suka kafurta, ahum minal yahud, shin su Yahudawa ne? Suka ce a'a. Ahum minan nasara, shin suna cikin nasara? Suka ce a'a. Ahum minal majus, shin majusawa ne su? Suka ce a ba majusawa ba ne ba. Ce to a wani addini suke? Ɗaukan 1/3 musulunci, baya ɗaukan 1/4 musulunci, baya ɗaukan 1/5 ɗin musulunci. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shine musulunci gaba ɗaya. Yace haka ne? Yace eh. Yace to kafin su mutu a cikin ku akwai wanda ya ga yadda suka warware ashhadu an la ilaha illallah musu? Suka ce a'a. Yace to dan me yasa da ku zo ku titsiye ni kuna bincike na akan mutumin da ya mutu akan ya shaida da abunda musulunci ne gaba ɗaya, sai ka ɗauki wani ɓangare na zunubi a ciki, shine zina, shine shan giya, kace ya kafirta da wannan, kan kyala abin da ya da shi na musulunci. Sai kuma suka koma, wannan ya kalli wancan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan, wannan ya kalli wannan. Ya ce aku bani amsa, shin wannan matan ta mutu kafira ce saboda ta yi zina? Wanda ya yi zina kenan yanzu ya zamo kafiri? A ina Allah ya faɗa? A ina Allah ya faɗa? Babu, ba hujja, ba dalili. Abu ne da ake yi da kayi, bisa jahilci, bisa sanin rashin sanin ya kamata, bisa hargitsa kan al'ummar musulmi da fitar da su a cikin addinin musulunci. Sadaka shi yasa manzo Allah ya kawo gargaɗi mai girma, yace man qala li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, kai mushriki ne, In bai cancanci wa'annan kalmomi na kafirci ba, manzo Allah ya ce faqad ba'a biha ahaduhuma, to kalmar ta koma kan ɗaya daga cikin su. Wallahi idan ka ce ma wani kafiri ne, ko ka ce wa al'umman musulman Najeriya kafirai ne, wallahi idan har kalman kafircin bai hau kansu ba, to kai za ta koma kanka. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka shi yasa kaga nau'i na maganan kafirci, wane kafiri ne, wane musulmi ne, Allah madaukakin sarki bai bar wannan abun a hannun gama garin mutane ba. Su waye waɗanda suke da ikon su ce wane arne ne, wane musulmi ne, wane kaza ne? Su ne malamai waɗanda suka kai rutubatul ijtihad. Waye kuma malami da ya kai rutubatul ijtihad? Shine malami na Allah, malamin da ya san Allah, yayi karatu na addini, ya sha aqida, malaman aqida suka karantar da shi. Wannan kenan. Saura kawai nan mutanen a take sai wannan ya kalli wancan, wannan ya kalli wancan, suka ce to yanzu to sun yadda za a basu a musulmai. Kaga da fa an ce su din wanda aka musu sallah da shiwa da wanda yayi sallah dukkanin su waye? Duka arna ne. Amma yanzu da ke ba su da hujja sun yadda ne, sun yadda musulmai ne. Sai suka ce to kenan yanzu tun da ka yadda cewa su musulmai ne, kana nufin suna aljanna kenan? Yasa ka kiyayi ba kawarije malam, ba kawarije da kake kallo, mai aqidan khawarij, nasallallahu salamata wal afiya kawai. Sai suka ce yanzu kenan Imamu Abu Hanifa, kana nufin cewa wayannan da kake kallo, kana nufin cewa su musulmai ne? Abin nufi yan aljanna ne kenan kake nufi, tunda kace musulmai ne, yan aljanna ne kenan. Sai Imamu Abu Hanifa ya ce kasancewansu a matsayinsu na yan aljanna ko yan wuta, wannan baya hannuna. Iyaka ni na yadda da abin da Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yadda da shi, shine Khalilullah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zauna da mushrikai, ya zauna da kafurai, har sun ɗauke shi ma suka je suka jefa shi a ina? A wuta. Sannan ya yi fama da babansa, babansa mushriki ne, babansa kafiri ya mutu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim ya yi fatan ina ma babansa ya musulunta, ina ma babansa ya musulunta, amma baban bai musulunta ba. Qur'ani ya ba mu labari a suratul Tauba, Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Annabi Ibrahim ya ɗauki wani ɗan lokaci ne yana neman gafara wa babansa. Daga baya Allah ya hana shi. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, lokacin da ya bayyana masa cewa babansa abokin gaba ne na Allah, tabarra'a minhu, sai ya barranta da shi. Saboda haka idan kana da'awan democracy arnanci ne, idan ka taso ka samu babanka yayi, har ya kafa kamfani akan haka, ya kafa kamfani akan haka, har yana tallafa wa gwamnoni, ka samu babanka na tallafa wa gwamnoni da 'yan siyasu, ko mahaifiyarka tana iya ba da wani kaso ma wani ɗan siyasa don ya tsallake, sai ka fahimci haka, ka fahimci wannan karatun, to tabarra'a minhu, fito kai ka barranta da su, ka gwada wa duniya su cikakkun kafurai ne. Saboda gyara daga cikin gida ake farawa, gyara daga cikin gida ake farawa. Yawa, saboda haka Allah shi manzo Allah shi yasa Annabi Ibrahim shi da yazo ya ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha ila yawmil qiyamah. Haka ne. Saboda haka wajibi ne, hakki ne a kanka ka fito ka gwada barrantanka da duk wanda ya rayu, ya mutu ko yana raye, dole ka gwada barrantanka da shi. Annabi Ibrahim ya barranta da babansa, tabarra'a minhu, ya barranta da shi saboda ya fahimci addinin su ba ɗaya ba ne. To mun fahimci lalle fa cikin masu da'awan na wanda iyayensu da democracy suka rayu da shi, suka tara musu dukiya, suka yi gidaje, suka fita waje, suka yi karatu, suka dawo, suka kafa da'awa na kafurta mutane. To fara da shi, ka fara da wa?
Fara da wane? Fara da gida. Fara da gida. Fara da gida. Yawa. Saboda haka falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Lokacin da ya bayyana masa cewa abokin gaban Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta da shi. Na'am, sai ya barranta da shi. Amma sai Allah ya ce inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Ibrahim ya kasance mutum ne mai yawan kwaɗayi da son ina ma da babansa ya rasu yana musulmi. Hadisi ya tabbata sai Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce yalqa Ibrahim azara yawmal qiyama. Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara ranar tashin alkiyama. Idan ya haɗu da shi zai gani wa fi wajihi qataratun wa gabara. A zuciyarsa, a fuskansa zai ga alaman ga tashin hankali, ga ƙura. Ka san mutane kala kala ne. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Akwai wanda za su tashi fuskan su na haske, Allah ya samu a cikin su. Su ne wanda za su ga Allah, dan ba a ganin Allah a nan duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah a nan duniya kafiri ne. Ba a ganin Allah. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Shi yasa masu addinin hakika, masu addinin me nake nan, Tijjaniya hakika, masu kowa Allah ne, masu ganin Allah, masu inyasi Allah ne, wannan ba addinin musulunci ba ne, addinin kafirci ne. Duk wanda ya ce maka ya ga Allah kafiri ne. Ba a ganin Allah. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah ya faɗi wannan wa annabi wane? Wa Annabi Musa. Ba a ganin Allah a nan duniya sai dai an je lahira. Lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka taba iya gani na ba. Ya ce masa walakin zur ila aljabal, amma dubi dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In kaga dutsen ya tsaya inda yake da sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da hasken Allah ya diga akan dutsen, sai gashi dutsen ta tumurmushi. Saboda ka ba ganin Allah a nan duniya. Amma idan ka je lahira, fa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Manzo Allah ya fara hadisi a Muslim yake cewa innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama, za ku ga ubangijin ku ranar tashin alkiyama, kal qamari lailatal badr, yadda ƙasar wata tana 13, 14, 15, laisa bainakum wa bainahu turjuman, tsakaninku da Allah babu turereniya, babu da Allah dan maza da hulanka ba ni gani. Yadda wata take a sama babu mai cewa bai ganta ba, ta haska gidan kowa. To haka da aga Allah, ganin Allah kuma yafi aljanna daɗi. To saboda haka Annabi Musa ya gana da Allah, amma bai ga Allah ba shi ma a nan duniya, saboda ba ganin Allah a duniya. Kamar yadda hadisin da yafi inganci shine manzo Allah bai ga Allah ba. Abu Zar al-Ghifari an tambaye shi, aka ce masa wata rana jikansa yake cewa, ya ce kai ko kuwa kun yi zamani da manzo Allah kun ji daɗi, ni akwai wata tambaya da na so da na yi zamani da manzo Allah da na tambaye shi. Ya ce wata tambaya ne? Ya ce na dan tambayi manzon Allah in ce masa hal ra'aita Allah, shin ya manzon Allah kaga Allah? Ga hadisin a cikin al-Mustadrak li Imam al-Hakim. Shin kaga Allah? Abu Zar al-Ghifari ya ce ai na tambaye shi, na tambayi manzon Allah nace masa ya Rasulullah, shin kaga Allah? Manzon Allah ya ce masa ina nurun anna urahu, wa fi riwayatin hijabuhu an-nur. Yace shamakin Allah haske ne. Wa fi riwayatin hijabuhu an-nar, shamakin Allah wuta ne. Law kashafahu, da Allah zai daga shamaki tsakaninsa da mutane, la uhrika subhata man fil ard, da Allah hasken fuskansa ya kona duk halittun da suke doron ƙasa nan. Saboda kusan girman Allah, Allah Allah ne. Allah ba abun wasa ba ne ba. Shi yasa ba wanda ya isa ya shar'anta ya ce wani arne ne, ya ce wani kafiri ne sai Allah. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya shamaki tsakanin shi da mu. Manzo Allah yake cewa ta ina zan gan shi? Anna urahu, ta ya zan gan shi? Saboda haka aqida mu ta Ahlus sunna shine manzon Allah bai ga Allah ba, amma sun gana da shi, kamar da Annabi Musa bai ga Allah ba, amma ya gana da Allah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya bar, wato ainihin ya bar ganinsa sai an je ina? Sai an je lahira. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nasira.
To sannan akwai waɗanda kuma wujuhun yawma izin alaiha gabara, wanda zaka ga zukatansu, fuskokinsu akwai ƙura, tarhaquha qatara, ga kaskanci yana bin su. Allah ya ce ula'ika humul kafaratul fajara, su ne kafurai fajirai. To shine manzo Allah yake bada labari, yace yalqa Ibrahimu azara yawmal qiyama, Allah zai haɗu ga Annabi Ibrahim, zai haɗu da babansa ran tashin alkiyama. Zai ga wa fi wajihi qataratun wa gabara, a fuskansa ga ƙura ga tashin hankali. Sai ya ce masa ya abati, ya babana, ala aqulu laka la ta'sini, ashe ban gaya maka ba kar ka saba mun baba? Ka ji masu addini dan Allah kenan. Ala aqulu laka la ta'sini. Saboda haka me da awan kafirta mutane a gajiri ko hakki ne akan sai ta Allah ya gafarta masa. Babu wannan labarin a cikin labarin su. Ko kun taba jin? A'a, su a'a, ai duk wanda ya saba musu arne ne, mushriki ne, kafiri ne, murtaddi ne. Ba da musulunci ba ne wannan, ana ba da musulunci ba ne. Allah ya samu dace. Sauran minti 5. Yace sai suka ce to mun ci Annabi Ibrahim ai ba shi kadai ba ne fa annabawan Allah, a cikin annabawan Allah. Sai ce eh, ni na yi koyi da abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, sannan kuma azaba ba ni da damar da zan iya yi musu azaba, iyaka zan faɗa muku irin saƙon da Annabi Isa ya faɗa wa al'ummarsa. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in ka azabtar da su bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In ka gafarta musu, Allah kai mabuwayi ne mai hikima. Ba ma jin wannan addu'an daga bakin wa ƴan kafirta mutane. Ku kaddara muna karatu ne ba mu gane ba, akan kuskure muke, kuma na addu'an gafara mana, kuma na addu'an gafara mana. Amma me kuke cewa? Mushrikai, kafurai, murtaddai. Wannan ba shine addu'a ku akan mu kullum. In tu'azibhum fa innahum ibaduk. Allah madaukakin sarki idan ya azabtar da mu, mu bayinsa ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Idan ya gafarta mana, wallahi tallahi mu bayinsa ne. Muna da hujja da za mu iya tsayuwa gaban Allah ce dan me yasa kuka bi democracy? Mu ce masa ya Allah, wallahi ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfi. Kamar yadda ya faru a kisan mutumin da hadisin da ya zo a Bukhari mala, mutumin nan da ya ce wa mutanensa idan ya mutu, ya san ya saba wa Allah, ya ce idan ya mutu a ƙona shi, a ɗebi tokansa a je a watsar a teku kawai ta watse, saboda kada ma Allah ya same shi ballantana ya haɗa shi ya azabtar da shi. Haka ya faru. Wannan mutumin kusan shirka biyu masu ƙarfi yake faɗa su. Abu na farko, yana faɗa da mene? Yawmul ba'as, maliki yawmiddin, akan in an tashi mutane Allah zai tashe su musu hisabi, wanda wannan tashi ayi hisabin wa huwa ahwanu alai, shi yafi sauƙi akan Allah fiye da mene? Fiye da wani. Saboda haka shi yana mene? Yana inkari akan za a tashi mutane. Kaji ɗaya, yana inkari akan yawmul ba'as. Ba yana inkari akan yawmul ba'as, yana inkari akan qudratullah, ikon Allah. Gashi Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duka wayannan abu shirka ne. Shirka nawa yayi? Shirka nawa? Shirka biyu. Amma dukkaninsu kuma suna cire mutum a addinin musulunci. Saboda haka lokacin da aka zo aka tashe shi, bayan Allah madaukakin sarki ya tashe shi, sai ya ce masa, yasa Allah ya hana shi ya tashe shi, ya ce me yasa kai haka? Sai ce ya Allah, na yi haka ne khashiyatuk, domin jin tsoron ka kar ka zo ka azabtar da ni. Allah ya ce dan haka kai haka? Ya ce ni. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Shi fa yayi imani da ba za a tashi ba, yayi imani Allah kamar bayi da ikon ya iya mene, ya iya tayar da shi. Amma me? Amma ta tare da haka Allah kai shi aljanna. Mu fa mun ce maka demokrasi ba addini ba ne. Ba mu yadda demokrasi ta fi Qur'ani ba, ba mu yadda ta fi mana hadisin mu ba, kuma ba mu yadda ma da a iya daidaita ma ta ma da Qur'anin mu ba, ba mu yadda ba. Hasali Muna bibiyan ta ne, tana mana jagoranci ne kawai akan mulki, ta kawo mana titi, ta kawo mana kaza. Hasali ma jarraba wanda Allah ya mana shi ne shugabannin ba ma democracy suke yi ba. Shi ita suke yi ne ba? In ita suke da kun sha roman siyasa kuna sha ne? Ba azabtar da ku ake yi ba? Da Kiristocin Najeriya da Musulman Najeriya kaf ɗinsu babu wanda yake jin daɗin ta. Akwai mai jin daɗin ta shi mu? Akwai wanda ya ce ta fi masa Bible? A Kiristoci ka taɓa sun ce democracy constitution ta fi masa Bible? Kirista ma bai yi ga shi da addinin sa bai da pillars. Addinin Kiristanci na pillars ne? Babu. Mu da muke da rukun na addini, muke da littattafan alƙalanci, muke da shari'a, muke da komi, sai mu ajiye kuma ba mun kamo hanya. A ƙarƙashin raina mu da kake ganin mu komi ba, a ƙarƙashin ka samu ƴancin ka, a ƙarƙashin muka samu shari'a a backward, a ƙarƙashin ake da hisba, a ƙarƙashin ake da shari'a commission, a ƙarƙashin ake da kwamiti kwamiti na zakka. Duk fa motsi ne na musulmai domin su kawo gyaran da za su iya canja shi. Sai a ce ba mu yi ba? Wallahi ko a haka muka mutu mun kafa mu malaman mu sun yi iya bakin ƙoƙarin su, sun kawo kotunan shari'ar musulunci, akwai su ko babu? Har shari'a court of appeal akwai, akwai hisba, akwai wakafi, akwai kaza. Sai muka mutu, ƴaƴanmu sai suka zo suka daura a kai, bai yi ba? Wallahi ko da wannan, in Allah ya ce mana dan me yasa kuka yi haka kuka sai mu ce ya Allah, kai ne mai iko akan komi, ba mu isa mu iya sauya mutanen nan ba. Su suke da soja, su suke da 'yan sanda, su suke da civil defense. Kana dan wani motsi sai a ɗauke ka a batar da kai, mai karɓo ka ma ya je shi ma a riƙe shi. Ya Allah, iya abin da za mu iya shi muke yi. In tu'azzibuhum wa in taghfir lahum, kuma Allah ya ce mana wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamansa ya yalwaci kowa. To ko a lahira idan muka tsaya, in Allah ya karɓi uzurin mu, falillahi alhamdu. In Allah bai karɓi uzurin mu ba, mu bayin sa ne. Amma ai cikin tambaya na maka tambaya, a cikin shekaru su malaman mu ga abin da suka yi, sun yi court of appeal, sun yi kaza, sun yi ƙoƙari. Kai yanzu daga fara da awanka shekara 3, me kai? Kana ce da a yi jihadi, har yanzu baka ɗauki makamin ba. Eh, yawa da ya kamata sai ka ɗauka ne, alal akalli ɗan cin ƙari zai ja mu ga yaya. Eh, mu ga division ɗaya ya za a ƙare da ita. Yawa, mu ne ba za mu iya ba. Wanda za mu iya shine mu faɗa a baki, mu kyamata a zuciyarmu, kuma wallahi ko gaban Allah za mu iya faɗa haka. Kuma na san za ku iya faɗa haka. Kuma muna sa tsammanin Allah na son mu. Yawa, Allah na son bayinsa, zai iya mana uzuri insha Allah ta'ala. Mun yi iya abin da za mu iya da malamanmu. Sheikh Jafar ya yi iya nashi, sun hau sun sauka, sai da aka yi shari'a musulunci a Kano, aka yi a Zamfara, aka yi a Bauchi, aka yi a Gombe, aka yi a Maiduguri ko an yi a Naija ma shari'a musulunci. To an yi a Naija ma an kafa ta. Duk wannan ba ƙoƙari ba ne na malaman ba, ma su ma ba su fi ƙarfin a ce musu arna ba ne, duk ƙoƙarin da suka yi. Shi kuma har yanzu ƙoƙarin ko gaji da bata tsallake ba, bata tsallake ba, bata tsallake ba. Saboda haka yan uwa, wannan shine a taƙaice tattaunawa da ya kasance tsakanin Imam Abu Hanifa da irin kusa abada da tunani irin da wayannan mutanen. Nasihan da ne da farko, ku ji tsoron Allah mutanen wannan anguwa, ku koma ku kaɗa littattafanku, ku koma makaranta. Wanda yake ga karatu ya masa nisa, ya ɗauki ɗansa ya sa shi a makarantar Ahlus Sunna. Malamai su Malam Musulmi suke ƙoƙari da sauran malamai waɗanda suke ƙoƙarin karantarwa, aiki ya same ku. Na faɗi cewa mutane suna raina guguwar wannan yaron, ba su san inda guguwar da ta tsaya ba. Ita fitina da kake kallanta, alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aikazaha. Kuma manzon Allah ya faɗa, iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Idan fitina ta bayyana, malami yana kallo ya ja baki ya shiru da kai yaro ne dan rabu da shi, me zai yi, me ya sani? Kana zaune, kafin ka hankali ɗanka ya shiga. Wannan shine ƙofar ragon da wasu cikin jikokin sahabbai aka musu. Suna ganin fitinar Khawarij ta taso, ta taso, suna ga kai, me suka sani, mu sahabban Annabi ne mahaddata Qur'ani.
Kafin ka hankali sai ga mutum 6,000 a ciki. To ku tashi ku yaƙe ta. Idan malami ya san fitina ya ja bakin sai shi, Allah ya tsine masa albarka. Mu dai mun yi abin da za mu iya, kuma za mu ci gaba da yi gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya bamu. Ba mu da tsimi, ba mu da bara sai a wajenka. Abin da ya faru yau ikon Allah ne, ba iyawan wani ba ne. Wallahi ban isa in yi ba sai Allah. Wallahi ƙarfin Allah ne, wallahi Allah ne. Allah na nufin ku da alkhairi ne ya haska muku gaskiya domin ku gani. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine dan takaitaccen lakcin da za mu yi, sai a ba wa sauran yan uwa su yi tambayoyi. Akwai tambaya da rubutu sai mu amsa, kuma sai a ba wa yan uwa tambaya na baki. Assalamu alaikum.
التكبير! التكبير! وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. أفي الحق شك بعد ألف دلالة؟ أفي الحق شك بعد ألف دلالة؟ Tambaya: akwai wani yankan shakku bayan dalilai 1000 sun bayyana? Akwai wani kokonto bayan dalilai 1000 sun bayyana? Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Allah saka mana da alkhairi. A tare da mu akwai shugaban ahli sunna na wannan yankin mu, shine Sheikh Hassan Idris Babban Tunga. Kafin mu karanta tambayoyi, za mu dan bashi sai da ce wani abu insha Allah, sai mu karanta tambayoyi da aka kawo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكبير! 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 أكرمك الله. Malaminmu Dr. Jamilu daga Bauchi, Allah ya saka mana alkhairi. Muna ganin kai kawo da kake yi, duk karatuttukan ka da kake yi muna bibiya. Kuma daga lokacin da ka fara tattaunawa da wannan bawan Allah har ka taho nan Suleja ko? Duk mun ga abin da ya faru. Da kuma daga ƙarshe da irin maganganu da ya ta yi, duka mun gani. Kawai abin da za mu ce maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga wayannan malaman, ga Malam Musa na limamin wannan masallaci, mun yi iya bakin abin da za mu yi a ɓangaren hukuma. Sai da muka zauna ga ɗaya daga cikin masu unguwanninmu da dakacinmu, muka rubuta wasiƙa har zuwa wurin gwamna. Mun tura masa karatuttukansa kuma ya kai har cikin wayansa. Commissioner of Police ya sani, Deputy Governor ya sani, Director SS, Speaker, kai duk wanda yake da ruwa da tsaki a mulkin jihar Niger, wallahi sai da mun tabbatar da mun kai wasiƙa mun tura su. Amma da ya zama hukumar tana da rauni, duka babu wani mataki da aka ɗauka. Allah ya sauke. To a ƙarshe zaman da muka yi, ina jin bai mai kai kwana 3 ba, matakin da muka za mu ɗauka na ƙarshe wanda yake tsakankaninmu, mu almajirai da limamai, musamman waɗanda suke kusa da shi, a tashi tsayin daka gadan-gadan, in ya yi magana ɗaya a mai masa da raddi 10. Tunda akwai hujjoji, akwai dalilai ƙwarara. A yanzu a cikin maganganun da zaman da suka yi da shi Dr. Jamilu da shi wannan yaron mara kunya, kowa ya tabbatar da cewa ba shi da hujja, bai yi karatu ba, jahili ne, kunkuni, bai san komai ba. Mutumin da karanta ayan Alƙur'ani ma ya gagare shi. Farkon farawa, malam ya tambaye shi da wani ruwaya ne, bai bada amsa ko ya bada amsa. Kaga fara faruwa. Allah ya sauke. Malam ya nuna masa dukkan abin da ya kamata ya nuna masa, amma ba shi da rabo, hauka ne. Saboda haka maganar kafirta mutane da yake yi, akwai hauka tare da shi.
Idan akwai wani kafirin farko, kamar yadda shi Dr. Jamilu ya faɗi, wallahi shi ne kafirin farko. Tunda ubansa, mahaifinsa matalauci ne, ya samu kuɗi, ya tara waɗannan mugayen kuɗin a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. Dalilin allocation na taki wanda ya masa dalili lokacin mataimakin shugaban ƙasa, muna da wannan labari. Ya sami wannan kuɗin a mulkin Jonathan.
Mulkin kafiri.
Mulkin kafiri. Ya yi amfani da wannan damar a demokuraɗiyya, ya ware wasu kuɗi daga ciki, ya gina masallaci wanda al'umman musulmai suna amfana da shi. Da bai shiga demokuraɗiyya ya samu kuɗin ba, zai gina masallacin? To kaji wannan abin da yake. Mahaifiyarsa yar APC ce har yanzu. Ƙarya ne? Da ita ce zuwa kamfen. Wannan yaron da ake kiransa Muhammad bin Muhammad, ina so in tabbatar maka, Dr. Jamilu, wallahi billahi azim, lokacin da mahaifinsa na raye, 1000 gagarar sarki, 1000 gagarar sarki, sai ya roƙa. Daga lokacin da mahaifinsa ya rasu, an raba kuɗi, ya samu kuɗi, ya ga kuɗin da bai taɓa gani ba, ya gina gida. Yana da gida a Gajiri, yana da gida a Suleja, yana da gida a Gwagwalada. Sai ya haukace. To kuɗin da ya gina gidan da masallacin duka baki ɗaya, daga ina ka same su? To wane ne kafirin farko? Wane ne kafirin farko? Wane ne na biyu? Atabir, atabir. Saboda haka mu ne kamata mu yi, amma ka baro Bauchi, ka shigo moto, ka taho nan har cikin Gajiri. Bai alƙawarin shi da mutane baki ɗaya. Muna maka fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma matakan da ka bamu, shawarwari da ka bamu, muna nan mun ɗauka, mun ɗauki mataki akan wannan. Saboda haka shi ya sani cewa ba wai muna jin tsoronsa ba ne, wallahi ba mu jin tsoronsa, kuma makaryaci ne, wallahi makaryaci ne na gaya. Ya ce mun yi mitin a gidan dakaci da ɗan majalisa, mun ce za mu je mu kashe shi. Billahi azim la ilaha illa huwa, ba wanda ya magana kisa. Kaga farko waye makaryaci a nan wurin? Saboda haka makaryaci ne gaya. Saboda haka ya za mu je mu kashe shi. Billahi azim la ilaha illa huwa, ba wanda ya magana kisa. Kaga farko waye makaryaci a nan wurin? Saboda haka makaryaci ne gaya. Saboda haka ya gyara. Muna masa fatan Allah shirye da shi, Allah shirye shi, Allah ya sa ya gane. Saboda haka nan zan dan takaita. Allah ya saka maka da alkhairi. A ƙarshe, Dr. Jamilu, ka yi haƙuri. Yan uwa, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dr. Jamilu bai tambaye mu ba, bai roƙe mu ba, amma ya kamata mu musa mukafa'a. Ni a matsayina zan ba da ₦2,000 a yanzu. A zaga mai 500, 1,000 ya bada, mu ba wa malam ya sha ruwa kan hanya. A takbir.
Na'am. Bismillah. Akwai ɗan bayani da nake so zan yi kan magana da shugaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka san manya da yawan su ɓaci. Abin yana cin su, kana ganin ya kamata yaro da hanyar da ya ce abu ya gagara. To ƙarshen aka tashi sai a masa a wanke shi ko da ɗaya. Ya kamata. Eh. To alhamdulillah, cikin maganganun da malam ya haka ne, amma sai da daga cikin aƙida na Ahlus Sunnah wal Jama'a, cikin da wani kusa suke da shi na tafiyar, ba a kafirta mutum saboda aikin ganinsa idan wani yana tare da shi mahaifinsa.
Abin da shi da iyalaina kuma koma in yi da'awa. Kuma wannan abun shi nake fatan matasa ustazai su yi ƙoƙari su kafa kansu a kai. Mu nema wa kanmu kuɗi da kanmu, mu nemi da'awar mu kafa ta da kuɗinmu, kuma ka zo masallacin mu ciyar da kai da kuɗinmu, mu biya maka cefanen gidanka da kuɗinmu, kuma mu ilmantar da kai aƙida. Wannan shine manhajina. Saboda haka ba ina ce a wannan kuɗi haramun ba ne da sauransu, ko kuma a tara irin wannan abu ba, amma gaskiya ni bana mu'amala da irin wannan kuɗin. Duk wanda yake bibiya na ya sani, kuma sarahatan nake faɗa saboda fi sarahati raha. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi bisa niyyar ku na ƙwarai, amma dai ni bani cin sadaka. Idan kyauta ne mutum ya bani, na kan kimanta in gani shin yaya. Yawa, dan uwana ne talaka, eh, dan uwana ne talaka bai dako, wanda a cikin neman sa babu hasharat, babu hashawat. Yawa, kar ya je ya yabo wani abu. Na'am, shugaba. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. La.
Ina ji yanzu kwana kusan 7 ba da lafiya.
Na'am.
Amma yau da na farko sai da na ji gona na shi.
Alhamdulillah.
Mata da yara suna cewa kada ka ji, kada ka ji, ci sai na ji.
Na'am.
Wannan shi ne daraja kuma ce.
Gaskiya ne.
Allah ka kai mu da imani.
Amin, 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 amin.
Wannan ba sadaka ba. Mun ji daɗi ne ya sa muka yi tunanin haka. Saboda kamata mu ma muna tare da kai akan wannan tafiya.
Na'am.
Allah ya saka ma da kai.
Na'am.
A ƙarshe malam, akwai wani magana da mai su lokacin da kake ambaton jihohi da ake shari'a, ake shari'a ko?
Na'am.
A ce akwai Kano.
Na'am.
Akwai
Akwai Zamfara, akwai Bauchi.
Zamfara ita ce ma farko. Sai Kano, sai Bauchi, sai waye.
Kaduna ma sun yi ko?
Zamfara ita ce na farko, ne da ita ce ta biyu.
Da kyau.
Haka biyu. Wallahi malam, gwamnan jihar Niger, Allah ka gafarta masa. Ya yi amfani da wannan dama ta demokuraɗiyya, ya yi abin da wallahi ne ba ka wannan matsayi ba ka saka shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ke masallacin nan, idan haifaffen Suleja ne, ya kai shekara 50, domin wanda suke da shekara 30 yanzu baya ba su da wannan labarin. Amma duk mutumin da ya haura shekara 50 ya san wannan labarin.
Na'am.
Wallahi da lungu ba lungun da za ka shiga babu kwalbar giya.
A Suleja, a Suleja.
Babu lungun da za ka shiga a cikin garin Suleja babu kwalbar giya. A Naija baki ɗaya babu garin da yake Suleja shan giya. An yi assessing a Najeriya baki ɗaya babu garin Naija kuma a Naija Suleja. Amma billahi azim an waye gari duk inda ake shan giya ko sai ya. Wata ran ya taso daga Benin zai wuce a daidai kan kwanan bikon nan. Akwai kasuwa ne na mashayan giya da rumfuna. Na rantse da Allah, gwamna Kume da kansa ya sauka ya ɗau ashana ya ƙona, yana bin rumfa rumfa yana zuwa.
Da kyau.
Sannan ya sa jami'an tsaro su kwalle da su ba kwamtun da kuma tun daga lokacin har yau ba sake yi.
Ya jira da ƙarfin ya sauka a guje ya jira.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kana ganin ba don yana gwamna ba haka zai yi?
Ba zai yi ba, bai isa ba.
Gwamna Ya shiga matsayin gwamna a matsayin dalilin menene?
Ya toshe barna.
Dalilin me?
Ya yi gyara. Alhamdulillah.
Wancan maganar da na faɗi da farko akan mahaifinsa, na ce in a ce misali kaga sharɗiya ce. In a ce kafirci ne, to kaga
Shi ya kamata.
In a ce kafirci, in a ce kafirci ne, kaga mahaifiyarsa ta magana ne tana ci. To amma ai abin da muka mun yadda ka demokuraɗiyya kafirci ce. Amma kuma ba mu yarda da ita ba aqidatan.
Sosai.
Allah ya kai mu da imani.
Amin, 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 shekara. Khairan. Mu je tambayoyi.
A Tambayoyi masu yawa, sai dai za mu dubi da su insha Allah.
Ko akwai? Na'am.
A mai tambaya ta farko yana cewa, tambaya malam, tambaya na ne ce malam.
Na'am.
A da wani mizani ne ake gane malamin ahlus sunna salafi wanda ya kamata a koyi ilimi da
Addini a wajensa. Na'am. Wannan tambaya ne mai kyau ce, da wani mizani ake gane malamin ahlus sunna wanda ya kamata, salafi wanda ya kamata A nemi ilimi a wajensa. Muwasafat na malaman sunna yana nan da yawa, kamar yadda Imam al-Ajurri ya kawo a cikin Akhlaqul Ulama, sannan kuma Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin sa na Ilamul Muwaqqi'in, kuma shi kanshi Malam Khatib al-Baghdadi a littafin sa na Al-Faqih wal Mutafaqqih yayi ishara akan malamai, su wane ne malaman da ake neman ilimi a wajensu. Abu na farko da ake fara dubawa dangane da malami shine tsayuwansa akan tauhidi. Tsayuwansa akan tauhidi, duk abin da zai daura ka akai ya zama tauhidi na kaɗai ta Allah madaukakin sarki. Abu na biyu da ake dubawa na siffar malami shine ɗabbaka ilimin cikin abin da ya karanta a matsayinsa na Ahlus sunna, tun daga kan wandonsa zuwa gemunsa. Bangaren malamai kenan. Sai ɓangaren Qur'ani, Allah madaukakin sarki yayi bayani, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai wa malami mai tsoron Allah shine malamin da yake amfani da alkitabu was sunna karantarwansa. Za ga yana siffantuwa da malamai na ƙwarai, kuma ka duba ka bincika a ina suwaye malamansa, a ina yi karatu. Wannan na da muhimmanci matuƙa sosai. Salafus salih, fahimtansa akan alkitabu was sunna da ayyuka da su. Allah ya siffanta mana malami wanda mai yake bin son zuciya da kaulin sa: watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. So duk malamin da yake ɗauke da son zuciya da kwadayi da son zuciya da kungiyanci da rashin faɗan gaskiya yana kallanta, da mara wa zalunci baya, da raraka, maula, bibiyan kofofin masu mulki, kare ƙarya, ya san ƙarya ce, to wannan ba malamin Allah ba ne. Yawa malami ne wanda bai zama malamin Allah wanda zaka je ka kafa addinin ka domin ka nema a wajen sa ba. Saboda haka sai ku bincika wayannan muwasafat din, kuma mai neman ƙarin bayani ne bi littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih na Imam Khatib al-Baghdadi, zai ga ishara ne a cikin wannan insha Allah ta'ala. Na'am.
Akwai tagwayen tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Da suka ce, Allah gafarta malam, abokin karawarka ya faɗa a cikin wani fim ɗinsa cewa daga jefa ƙuri'a gwara kai shekara 40 kana mulkin babanka.
Na'am.
Shin akwai dalili ne Qur'ani da hadisi?
Subhanallah. A inda da akwai dalili ai da ya kawo. Da ya kawo. A yana cikin abubuwan da dama wanda na rubuta wanda bai karɓa ba. Duk abin da muka tattauna akai malam sharaɗin sa bai bani dama in kawo masa ko abu ɗaya ba wanda zai karɓa, duka shi ya tsara. Ya ba da lokacin, ya ba da inda za a yi, ya sanya ka'idar da dokokin duka nashi. Ba wani abu guda ɗaya da ya karɓa a wajena, babu shi na cikin ka'ida. Amma shi Allah Allah ne. Yawa. Wallahi Allah yana nan. Inna rabbaka labil mirsad.